Jira, na san ba ku san da hakan ba. Ƙwallaye biyar daga Messi, huɗu daga Mbappe, huɗu daga ɗan wasa Haaland. Amma a halin yanzu lokaci ya yi wadda aka kalli babbar dabba ta farka. Amma kafin mu kai duk da wannan, na san kun san cewa an haɗa jadawalin wasanni. Masoya ƙwallon ƙafa, gasar cin kofin duniya ta shekarar 2026 ta shiga matakin knockout, wanda ake ganin kawo yanzu zuwa ƙarshe za a fara ganin manyan wasanni. A wannan bidiyon za mu duba yadda jadawalin ya kasance, sannan kuma mu yi hasashen wasu ƙungiyoyi ne za su samu nasarar kaiwa zuwa wasan quarter final, semi final har ma da kuma ɗaga kofi. Da farko dai, kamar yadda kuka gani, ƙasar Jamus za ta fafata wasa tare da ƙasar Paraguay a wasan round of 32. Kamar yadda kuma aka tabbatar, ƙasar Faransa masu ɗan wasa Kylian Mbappe da Ousmane Dembele za su kara tare da ƙasar Sweden. Yayin da ita ma ƙasar Afirka ta Kudu wato South Africa za ta fafata tare da ƙasar Canada. Yayin da ita ma ƙasar Morocco za ta fafata tare da ƙasar Netherlands. Wannan wasa ne wanda zai kasance mai zafi sosai. Yayin da ita kuma ƙasar Spain har yanzu ba a bayyana abokan karawarta ba. Hakan na nufin kenan ƙasar Spain za ta jira ɗaya daga cikin ƙungiyoyin da za su kammala cancanta. Yayin da ita kuma ƙasar Amurka za ta fafata wasa tare da ƙasar Venezuela. Kamar yadda ita ma ƙasar Belgium na jiran abokiyar karawarta. A ɗaya ɓangaren jadawalin kuwa, yayin da ita ma ƙasar Brazil za ta fafata wasa tare da ƙasar Japan. Ƙasar Ivory Coast za ta fafata tare da ƙasar Norway. Yayin da ita ma ƙasar Mexico na jiran ƙungiyar za ta kammala domin ta samu cancantar shiga gasar. Yayin da ita ma ƙasar Argentina za ta kara tare da ƙasar Cape Verde masu taurin kai, kamar yadda muka gani a wasansu na farko tare da ƙasar Spaniya, inda aka tashi wasa babu ci. Shin ba mu san ko irin wannan tsarin zai yi aiki akan ɗan wasa Lionel Messi ba? Duk da cewa a wasan Copa Verde na farko tare da ƙasar Spaniya, ɗan wasa Yamal ya kasa yin tasiri, inda mai tsaron ragar Cape Verde ya zama jarumi. Amma ko da yake wataƙila ba a san ko za a samu bambancin labari ba akan ɗan wasa Lionel Messi mai tasirin gaskiya. Ɗan wasa Lionel Messi wanda ya zira ƙwallaye biyar a matakin wasanni biyu da ya fafata, hakan na nufin kenan har yanzu da ɗan sauran wasanni a hannunsa. Lionel Messi wanda ya kasance shine gwarzon ɗan wasan da ya fi kowa zura ƙwallo a wannan matakin gasar cin kofin duniya, yayin da yake da ƙwallaye biyar, duk da cewa har yanzu da sauran wasanni ɗaya a hannunsa. Amma wataƙila ba a san ko ƙasar Cape Verde za su kasance masa mai taurin kai ba kamar yadda suka kasance wa ƙasar Spaniyawa. Yayin da ita kuma ƙasar Australia za ta fafata tare da ƙasar Egypt, yayin da kuwa ita ƙasar Sweden tana jira ta kalli ƙungiyar za ta fito daga cancanta. Da irin wannan haɗin kuwa, tabbas an bayyana hasashenmu game da manyan wasanni da za a fafata. Hakan na nufin kenan za a samu damar ganin wasa tsakanin ƙasar Jamus da ƙasar Faransa. Amma ko da yake wannan zai kasance ba shi kaɗai ba ne fiye da babban wasa wanda za a buga, ko da yake ƙasar Jamus na da ƙarfi, yayin da ita ma ƙasar Faransa na da zurfi da kuma ƙwararrun 'yan wasa. Amma ko da yake ba iya wayannan ba ne manyan wasanni da ake hasashe gasar cin kofin duniya za ta ba mu, akwai fafata wasa da za a yi ƙasar Spaniya da kuma ƙasar Morocco. An yi hasashen cewa tabbas da yiwuwa ƙasar Morocco za ta rage gumurzun wasa tare da ƙasar Spaniya a matakin gasar cin kofin duniya. A irin wannan yanayin wasan da Morocco na iya ba wa duniya mamaki, amma kuma ƙasar Spaniya tana da ƙwararrun manyan 'yan wasa. Wasan da zai zo da ɗaukan hankali kuma babban wasa shine, idan hasashen ya tabbatar, wasa tsakanin ƙasar Brazil da ƙasar Argentina. Wannan shine babban wasan da ake jira a matakin gasar cin kofin duniya, sannan kuma tabbas hakan na iya yiwuwa. Nan da 'yan makonni masu zuwa ana iya ganin ƙasashe biyu ɗin, wato Brazil da Argentina, za su fafata da juna gaba da gaba domin neman tikitin zuwa hayewa zuwa matakin gaba. A halin yanzu dai manyan ƙasashe huɗu ne aka fitar da sunayensu a matsayin sunaye masu jarumta: ƙasar Spain, Faransa, Brazil da kuma ƙasar Argentina. Amma daga ƙarshe, wa kuke ganin zai iya ɗaga wannan kofin gasar cin kofin duniya? Ku rubuta mana a comment section. Kar ku manta ku yi liking sannan kuma ku yi subscribe. Jira, na san ba ku san da hakan ba. Ƙwallaye biyar daga Messi, huɗu daga Mbappe, huɗu daga ɗan wasa Haaland. Amma a halin yanzu lokaci yayi wadda aka kalli babbar dabba ta farka. Bayan mako guda na suka sun ce ɗan wasa Cristiano Ronaldo ya tsufa, sun ce ya ƙare. Amma kuma sun manta abu ɗaya, ɗan wasa Cristiano Ronaldo bayan ya kasa cin ƙwallo a wasa ɗaya, idan ka kasance mai goyon bayansa zai saka farin ciki a lokacin da baka zata ba. Idan kuma ya kasance kana ƙinsa zai saka kai shiru. Domin kuwa a halin yanzu babbar dabba ta farka, sannan kuma babu mai tsaida ta. Sun kun yi farin ciki da alfahari da ɗan wasa Cristiano Ronaldo? Ku rubuta mun CR7 GOAT domin ku tabbatar mun cewa jarumta ba ta mutuwa cikin sauƙi.
Akwai wasu 'yan wasanni biyar da suka yi wa ɗan wasa Lionel Messi izgili, daga baya suka yi nadama. A lamba na biyar, ɗan wasa Xabi Alonso. Bayan da ya yi wa Messi keta inda aka ba da bugun free kick, nan take ɗan wasa Lionel Messi ya ci wannan ƙwallon. A furcin ɗan wasa Lionel Messi kamar haka: "Ƙara mun wani ƙetan idan ka isa." A lokacin da ɗan wasa Cristiano Ronaldo ya lashe kyautar Ballon d'Or, inda ya yi ihu a gaban ɗan wasa Lionel Messi, su Messi ya shiru bai ce komai ba. A halin yanzu kuma a yayin da Messi yake da Ballon d'Or har sau takwas, yayin da Ronaldo yake da akasin haka. Kafin zayyana muku sauran, ku danna alamun liking da ke cikin wannan bidiyon, sannan kuma ku rubuta mun wane ne sarkin ku harkar ƙwallon ƙafa, Lionel Messi ko kuma ɗan wasa Cristiano Ronaldo. Yayin da kuma duk comment ɗin da ya fi yawa shine sarki a harkar ƙwallon ƙafa. A na gaba, mai tsaron ragar hamayya ya taka kafar ɗan wasa Lionel Messi da gangan, yayin da shi kuma Messi bai wani ƙorafi sosai ba, inda ya mayar da martani da kin wani free kick mai ban mamaki. Kafin wasan World Cup tsakanin Argentina da Netherlands, masu ruwa da tsakin ƙasar Netherlands Louis van Gaal, inda ya furci da izgili wa ɗan wasa Lionel Messi, bayan da shi kuma ɗan wasa Messi ya fitar da su a wasa, ta hanyar da kuma shi ma ɗan wasa Lionel Messi ya furci kamar haka: "Ya ka cika yin magana." Akwai wani faruwa tsakanin ɗan wasa Lionel Messi da Madrid, inda ya cibin wa mai tsaron raga Iker Casillas. A irin wannan lamarin, Madrid tana ji tana gani ta kasa ceto ɗan wasan ta Fabio Cannavaro.